Hangen dala, hangen dala ba shiga birni ba.
In ya san an gayyaci wancan, sai a gayyato wanda ya yi din. Idan an bincika an ga ba gaskiya ba ne, kaga ila anan ne zai mayar da Musa martani.
Irin wannan abin na siyasa ba wanda bai ci irinsa ba.
Ganduje ya sake yin gaba, ya zama shugaban jam'iyyar APC na Najeriya.
Duk wa'annan shugabannin jam'iyyar Abba Tarkata suka bincike su.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum, Ahmad Rabiu Ja'in ne ke muku sallama ta cikin shirin Hangen Dala. Shirin da kan nazarci al'amuran da ka zamo tarnaƙi ga ci gaban demokaradiyyar ƙasar nan tare da ɗaukar martani daga gidajen imanin siyasa dogaro da sashi na 39 na kundin mulkin ƙasa. Biyo bayan ƙarin farashin mai da yanzu haka ake ganin kasuwarsa ta fara shiga tangal-tangal, wanda hukumar kula da harkokin sarrafawa da tacewa ta ƙasa ke cewa an samu raguwar sayar da shi a kasuwa da kashi 35 cikin 100. Shugaban hukumar Ahmad Faruk shine ya tabbatar da hakan yayin wani taron masu ruwa da tsaki kan albarkatun man fetur da kuma iskar gas a jihar Legas. Wannan batu dai za a iya cewa na daga cikin abin da ya ɗauki hankalin majalisar kula da tattalin arzikin ƙasa ƙarƙashin jagorancin mataimakin shugaban ƙasa Sanata Kashim Shettima, wanda a wannan rana majalisar ta gudanar da wani zama da gwamnonin ƙasar nan 36 domin dai nema wa al'ummar ƙasar mafita, musamman kan batun rabon tallafin rage raɗaɗi na naira 8,000 ga mutane miliyan 12 a kowane wata. Sai dai kuma wannan na zuwa ne a gabar da kallo ya fara komawa sama dangane da shugabancin jam'iyyar APC na ƙasa, da rahotanni suka bayyana cewa tuni shiri ya yi nisa wajen ganin tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya gaji Sanata Abdullahi Adamu da ya yi murabus tun a ƙarshen makon jiya. Ko da dai gabanin mu nutsa cikin wannan batu, bari mu yi duba kan wasu rahotannin ƙarƙashin ƙasa wanda ke cewa tsohon gwamnan ya mika sunan ɗan takarar gwamnan Kano na jam'iyyar APC Dr. Nasiru Yusuf Gawuna tare da roƙon sanya shi cikin kunshin ministocin gwamnatin Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Rahoton dai wanda shafin jaridar Nigerian Tracker ta wallafa ya ambato cewa an jingine sunan Dr. Abdullahi Umar Ganduje daga cikin ministoci tare da bashi dama wajen kawo mutum guda a matsayin wanda zai gaje shi, wanda kuma nan take tsohon gwamnan ya mika sunan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Koma dai yaya ne, wai Bahaushe na cewa rana ba ta ƙarya dangane da bayyanar waɗancan sunaye da yanzu haka ake dakon majalisar ƙasa ta fara tantance su domin dai sahalewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu. Tinubun da bayan wata ganawa da masu ruwa da tsakin jam'iyyar APC ya aminta da sanya tsohon gwamnan Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin wanda zai kasance sabon shugaban jam'iyyar na riƙo zuwa shekarar 2024 da jam'iyyar za ta gudanar da taronta na ƙasa. Wannan yunkuri dai za a iya cewa tuni ya fara yi wa mabiya jam'iyyar APC Kano daɗi, musamman da muka jiyo tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso na cewa ko babu komai kimar siyasar Dr. Abdullahi Umar Ganduje na ƙara fitowa fili.
To na farko dai muna godiya Allah subhanahu wata'ala, ko muna godiya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, kuma muna daɗa godiya ga al'ummar jihar Kano domin wannan mukami da aka ce ana son a tabbatar da Dr. Abdullahi Umar Ganduje a matsayin shugaban jam'iyya. An karrama mu, an mutunta mu, kuma dukkanin wayanda suke kin mai girma gwamna, musamman 'yan Kwankwasiya na garinmu da kuma jagoran Kwankwasiya wanda yake nacewa akan ai masa minista. To kaga a ƙarshe da abubuwan da aka kulla, to in ma za ka zo kuma a kulla shi a siyasance, to fa sai Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya amince. Kaga mu wannan abin jin daɗi ne. Kuma ita NNPP nan da 'yan watanni bayan an karɓi kujerar Gawuna da Garo a kotu da yarda Allah, to daga nan kuma za mu yi shirin karɓar Kwankwasa ya koma ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje matsayinsa na shugaban jam'iyya na ƙasa mai mulki, wadda jam'iyyarsa idan an yi haɗin gwiwa za ta narke ta dawo cikin jam'iyyar APC a ƙarƙashin jagorancin sabon shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje.
Wasu na cewa, Honorable, kamar batun ministan ne ko kuma wato babban mukami wanda zai shafi ƙasa baki ɗaya shine watakila kamar babu sunansa a ciki, wala Allah shi yasa za a saka mai.
Ai shi shugaban ƙasa ya faɗa sunansa ina ciki za a kai, amma saboda wannan babban mukami da ya samu ice dan Allah da Annabi ya zo ya riƙe ma jam'iyya ya gyara ta. Kuma ko a zama a Inda shugaban kasa ya zauna nan shugaban jam'iyya zai zauna, sannan kowa ya zo. Idan ma kana minista kuna kasan tebur, kuna ƙarƙashin shugaban kasa da shugaban jam'iyya. Saboda haka mun gode Allah, Ganduje ya sake yin gaba, ya zama shugaban jam'iyyar APC na Najeriya, ya zama wanda zai tsari ya karɓi waɗanda suka yi ciniki narkar da su a cikin jam'iyyar APC, musamman ƙananan jam'iyyu waɗanda suka ci jiha kawai.
Misali, akwai batun da kuke magana cewa har yanzu kuna zawarcin Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a jam'iyyar APC. Kun gano wani amfani da zai muku?
Shine ai ka san komai kankanta abu, in ka samu ƙari ai ƙari ne. Idan aka gama komai muka karɓi shari'un mu a cikin jam'iyyar APC ta gwamnan jihar Kano, kuma bayan shi ma ya gama dan abin da ya gama, a ƙarshe bayan shekara ɗaya kawai sai ka ji Dr. Abdullahi Umar Ganduje an zo an haɗe an karɓi Sanata Rabiu Kwankwaso, shi ma ya dawo dan jam'iyyar APC.
Amma wasu suna batun Kamar gyaran jam'iyya abu ne watakila wanda sai an haɗa kai baki ɗaya, kuma ana ganin jihar Kano ma kusan ba a kai bante ba, musamman a zaɓen da ya gabata.
Abdullahi Umar Ganduje.
Ta yaya ake ganin kamar wannan kalubalen za a tunkara?
Ai idan aka baka shugaban jam'iyya ba magana jihar Kano ake ba, ƙasa ake magana. Shi kansa Sanata Abdullahi Adamu ba gari gima ake a jihar sa ba, wani abu ne sabuwa ne ma magana an bashi babban mukami gane magana jihar Kano, ina ruwan da jihar Kano kawai, ai ƙasa ake magana. Ganduje yayi gaba.
Tsohon kwamishinan raya karkara kenan Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, jigo a jam'iyyar APC. Hatta 'yan jam'iyyar na ƙasa irin su Bello Naira Sharaɗa na ƙara faɗin masu yi wa Ganduje takidin siyasa sun makaro, domin kuwa tintini na gaba ya riga ya yayi gaba.
A kullum idan aka kunno mai girma Kadimu Isama Ganduje wuta, sai Allah ya kawo mai ɗauki. Yau Ganduje kowaye kai a tsarin jam'iyyar APC dole ne ka ci yankansa, domin Ganduje ba minista ba, ba ɗan majalisar tarayya ba, kai yanzu Ganduje shine national chairman na jam'iyyar mu na APC mai albarka, domin mai girma zababben shugaban ƙasar tarayyar Najeriya Asiwaju Bola Ahmed Tinubu ya yadda da aminantakarsa, ya yadda da amanarsa, ya ce shi kaɗai ne duk faɗin Najeriya zai iya zuwa ya riƙe jam'iyyar APC a zo a ci ga APC gaba. Shine muke tabbatarwa da cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran jar hula da magoya bayanka, ritaya ta ƙara tabbata lahu a gare ka, domin duk inda kake zuwa kana zuwa kana ganin Bola Ahmed Tinubu akan ka da jam'iyyar APC. Yau idan zaka da jam'iyyar APC dole sai ka bi ta wajen Khadimul Islam Ganduje.
Amma sai ku jira ku ga wai an tabbatar da shi a matsayin shugabancin riko riko ba aka ce za a bai.
Yo Alhaji, ko shugabanci ne na yau na kwana ɗaya aka ce Ganduje ne shugaban jam'iyya na APC, ba za su iya bacci a jihar Kano ba da tarayyar Najeriya. A nan kuma nake ƙara godewa Allah subhanahu wataala bisa nasara da yake bamu a kotu. Kotu dai muna faɗa cewa Gawuna is coming. Yau kotu wakilin INEC ya zo kotu ya ba da shaidarsa cewa shi ba shi da wani hurumi da zai ce ba su da wata hujja da za su kawo. Yanzu gobe in Allah ya kai mu da muke bibiyar shari'a za mu koma kotu. Mutanen nan za su kawo hujjojinsu na kariya, idan ba su da shi kwana 4 mai girma mai shari'a kuma za mu jira ta zo ta judgment Kano.
Amma da sai ku jira ku ga abin da shari'a za ta, tunda dai an ce kotu mace ce da ciki ai.
Ko da ake cewa mace da ciki, ai ana scanning din da muka yi muka tabbatar cewa mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna da Murtala Sule Galadima Garo, da girman Allah da ikon Allah su ne za su zo su yi mulki a jihar Kano a kawar da wannan gwamnati ta tangal-tangal.
Matashi Bello Naira Sharaɗa kenan daga tsarin jam'iyyar APC. Nan gaba kaɗan za mu sake kome siyasar Kano, amma gabanin nan bari mu leƙa jihar Jigawa da ita ma yanzu haka ke cikin bahallatsar siyasa tun bayan da gwamna Malam Umar Namadi Dan Modi ya rantsar da kwamishinoni. Wasu ke cewa akwai zargin yin kitso da kwarkwata, ko da dai dattijo Alhaji Karamu Jahun ya shigo da ƙalubalantar waɗanda ke zargin su da yin ungulu da kan zabo.
Akwai wasu yaran tsohon gwamna da suke cewa wai akwai wasu da suka yi PDP suke cewa wai sun zo su ƙwace musu mulki. To muna so in sanar da shi ku kuke jawo mai gidanku magana. Dujigawa idan ka cire Sule Lamido, ka cire Dan Ladi Sankara, babu wanda ya fi Badar cin moriyar PDP a Jigawa. Babu mutumin da ya fi Sule Badar cin moriyar PDP.
Amma ina Badar ya yi PDP?
Ita ta kawo shi kujerar da bai yadda ba gwamnan PDP na APC ba zai ci ba. Saboda haka Badar aka kawo shi kuma ya riƙe yaran su, ya taimake su, ba abin da bai musu ba, kuma shi ya ba da gudunmawa riƙe jam'iyyar PDP, gudunmawar da ya ba su, duk abin da ya musu yana nan record a gurin mu.
Kuma an ce ya taimake ku duba da ya babba ku damammaki musamman a gwamnatin nasa shi tsohon gwamna Badar.
Ina gaya ma mu abin da muke gaya musu suna tsokano man magana sai an faɗa ta musu ciwo. Dujigawa ba wanda ya hu Badar cin moriyar PDP in ka cire mutum biyan nan. Saboda haka wani yaron sama ya zo yana cewa wai wani yayi PDP. Lo wannan ma nake rikon uwar jam'iyyar PDP ta ƙasa, tunda an fara ruhe jam'iyya gaba ɗaya ku ruhe har state har local government har mazaɓu, domin ba su da amfani su.
Amma kai da ba dan jam'iyyar PDP me na shiga garin daman ka da abin da ya shafi wata jam'iyyar?
Ba PDP ba, APC na ce, tunda an fara rushe a rushe duka, tunda shugabannin sun sauka a rushe a sake zaɓe, domin wa'annan ba za su iya ba. Suna kallo lokacin da aka higa rigimar jam'iyyar ta lalace ana ta rikici, amma ba su taɓa zama da wasu sun rarrahe su a zo a gyara nan ko a ciya suka yi ba ruwansu. Haja suke nema, idan ka zo da kuɗi ka ba su kuɗi su baka layi, in baka da kuɗi ka ja da baya. Haka Ba wani zargi, abinda suka yi muke faɗa.
zargi kake yi?
Saboda haka mutum wani ya zo ya mana Gilli ko ƙarya ko wani yayi PDP a Jigawa, mu mun san abin da muka yi, mu muka yi Malam Umar Namadi, kuma Allah ya sani, kuma shi ma ya san gudunmuwar da muka bayi.
Kuma shikenan tun yanzu sai ku fara goranta masa cewar
Ai ba mu muka gora manta mar ba, masu zuwa suke yaran tsohon gwamna ne suke so sai sun dawo bayan mun fatattake su sun bar gun, kuma yanzu suke ƙoƙari su dawo suna cewa wane yayi kaza, wane yayi kaza. To bilahi kun ci iya rabon.
Sai dai kuma Alhaji Karamu Jahun na faɗin hakan ne daidai lokacin da a nan Kano gwamnan jihar Injiniya Abba Kabiru Yusuf ne ke shan yabo musamman wajen gudanar da naɗe-naɗe, wanda cikinsu har da Abba Almustapha da ya rabauta da shugabancin hukumar tace fina-finai da ɗab'i ta jiha. Wannan dai ta garzayo da furodusa Mustapha Yalo Ƙofar Wambai, wanda ke cewa Juma'ar da za ta yi kyau tun daga Laraba ake gane ta.
In jaddada godiya ta ga mai girma gwamna bisa mukami da ya ɗauko ya ba Abba Almustapha, ɗan cikin masana'antar fim kuma ɗan cikin garin Kano, ɗan ƙaramar hukumar Gwale, wanda ya san ciwon masana'antar fim, ya san ciwon fim. A muna godiya ga mai girma gwamna, kuma shi Abba Almustapha muna taya shi murna da fatan alkhairi, kuma muna yi masa kyakkyawan zato akan cewa zai saita masana'antar fim sosai da sosai. Kuma mun san ba zai yi bangaranci ba, kowa nasa ne, ya iya mu'amala da mutane saboda mutum ne mai ilimi, mai hangen nesa, mai mu'amala da kowa.
Ga misali, maimakon aji ana ta murna, ga misali shawarwari ko kuma haska mai inda wal'ala idan sa bai kai ba dan ganin cewar an ci gaba da kawo ci gaba a harkar kamar yadda gwamnati ta gabata ta kawo.
In shawara dai ita ce shine dole ya tsaya ya kula, domin akwai 'yan shan kai. Abinda nake nufi da 'yan shan kai, wanda su yi amfani da shi da wata alaka da suke da ita ɗan ta aiki ba. Sannan kuma sai ya duba cewa a cikin wannan hukumar, domin an yi kitso da kwarkwata, akwai bara gurbi da ɓata gari, wanda muna nan lokaci zai yi da za mu faɗi wane da wane da cewa lallai lallai a hankali da su, domin ba ci gaban masana'antar fim suke so ba, ba kuma ci gaban jihar Kano suke so ba.
Wai wala Allah ana ganin duk wanda aka yi wannan hukuma yakan yi bangaranci ga misali. Ba kwa fatan shi ma wala Allah zai yi hakan tunda kuna zargin cewar a baya kuma muku?
Eh to ai abin da yake faruwa a idan ka kwatanta Abba Ruda da shi na baya, ba bambancin akwai nisa, domin shi Shi Abba Ruda mutum ne mai ilimi, kuma ɗan birni ne, kuma ɗan jihar Kano ne.
Me bambancin? Ma wala Allah wajen sanin aikin fa shi wancan bai fi shi sanin aikin ba.
Ai ya fi shi sanin aiki, Abba Ruda ya fi shi sanin aiki, saboda shi ɗan fim ne, ya san ciwon fim, ya san menene fim, ya san critics na fim.
Mustapha Yalo Ƙofar Wambai kenan daga masana'antar shirya fina-finai ta jihar Kano. Kuma da yake muna babun masu yabo, shi ma dai takwaransa Malam Muttaka da ke zaman ciyaman ɗin 'yan kaji a ƙaramar hukumar Bunkure ya shigo da nuna jin daɗi bisa samun nasara da Honorable Kabiru Alhassan Rurum a kotun sauraron ƙararrakin zaɓen 'yan majalisa.
Kowa ya sani wannan nasara da Kabiru ya samu ba shi ya samu ba, mutanen Rano Bunkure Kibiya su Allah iyo wannan ibe wannan nasara, sakamakon abubuwan da Kabiru ike mana ba za su lissafu ba. Tun kafin shiga zaɓe ike mana abubuwa na alkhairi, ana cikin shari'a ma bai gajiya ba, gashi har Allah ya ba mu nasara ina ci gaba. Ka san wasu empowerment idan suka zo har ƙirga suke, to mu empowerment din da Kabiru yake mana ba zai lissafu abun kurar na Kibiya ba, sakamakon aikin alkhairin da yake mana. Muna yi wa Allah godiya, Ubangiji Allah ya ƙara tallafa masa, kuma muna nan muna addu'a da izinin Allah Kabiru Alaska sai ya riƙe Kano, ba ma ranar Bunkure da Kibiya ba in Allah yarda, domin Allah yana bayan mai gaskiya, ina kuma bayan mai taimakawa talakawa na ƙasa da shi. Duk abin da Kabiru yi wannan mu iyo ba wani ba, da izinin Allah muna godiya, Allah ya saka. Mu yanzu misali, in yi misali da ƙaramar hukuma ta Bunkure da nake ciki yanzu, idan ka zo ko ka ce layi layi ko unguwa unguwa ko cikin garin Bunkure, ina tabbatar maka da ba za ka ƙirga mutum ɗaya, biyu, uku a ce babu wanda tallafin Kabiru bai same shi ba. Idan gida gida za ka yi, in dai da magidanta ko matasa haka a gida, to in ka samu ɗaya, biyu, to in Allah da na uku akwai wanda Kabiru ya tallafa masa a ɓangaren rayuwarsa. In matashi ne empowerment, idan babba ne magidanci an ba shi jari, idan mace ce an ba ta tallafin jari da za ta riƙe kanta. To me za mu ce da Kabiru? Ai mu sai dai mu ce Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna fatan Allah ya dafa masa. Kabiru ai jajirtaccen namiji ne, ya ci sunan nasa jarumi abokin tafiya. In Allah da muna tare da Kabiru, ko me ruwa ko me gumi ko me ɗari, ba gudu ba ja.
Malam Muttaka kenan, ciyaman ɗin 'yan kaji a ƙaramar hukumar Bunkure. Tun bayan samar da sabon shugabancin hukumar Karota dai ake ganin yanzu haka sabon shugaban ya zo da sabbin sauye-sauye, ciki har da ɓangaren tashoshin mota. Sai dai kuma daga ɓangaren tashar rami za a iya cewa abin na neman gagarar kundila, bayan da wasu suka zargi yin ungulu da kan zabo a tafiyar jam'iyyar NNPP. Wannan dai ta sake garzayo da matashi Aminu Filas Tukuntawa, wanda ke cewa suna da sauran Karatu dangane da wannan dambarwa.
Na ji wani yaro, wannan rusasshiyar shugabancin na flyover tashar Rami, sun turo shi yana surutu a kaina ne Pilas. To bari in ƙara wayan ma da kai, baka san waye Pilas ba. Ni Aminu sakataren kansa da mai gidan da ya turo ka ba su da abin da za su bani. Kuma ni Aminu sakatare ba shine ya ɗauki nauyi na akan na zo ne korafi akan wannan shugabanci har mu ƙoƙari mu sa a rukuje shi ba. A karan kaina na zo ba dan kuma ba, saboda ba yadda za a ce mu yi shekara 8 kuna yakan mu, kuna cikin waccan gwamnatin, kuma ku zo yanzu ku ce dole za a iya tafiya da ku. Wannan babu adalci a cikin wannan. Ku kanku inda za ku kanku hukunci za ku cewa ba daidai ba ne a ce shekara 8 kuna yakan mu a can, tsohon MD ya dora ku ya ba ku shugabanci, kuma a ce sabuwar gwamnati ta zo a ci gaba da tafiya da ku. Wannan ba adalci ba ne.
Amma abin da suke gani shine Aminu Filas wai suna gani ba ma'aikacin gurin ba ne, su kuma dai ayo mai ɗaki shi ya san yadda yake masu.
To ai mu kuma mutane ne wanda muka daɗe muna yau jam'iyya hidima, kuma duk muna son a sa ƙwarya a gurbin ta ba za
Amma ya aka yi Filas ya san abin da ke faruwa a wancan tashar?
To ai muna da mutane a ko ina, kuma ba za mu yi kitso da kwarkwata ba, dole da mutanen mu, domin su kansu mutanen da muka sa wakilci su ne mutanen da za su riƙe al'amuran mu su tafiyar da ya kamata.
Amma me ya hana su wai su zo su yi korafi ga abubuwan?
Allah, abin ne da nake so ka fahimta shine su yanzu wannan shugabanci rusasshe ne, babu shi, ya kare. Ni kuma Aminu Filas kowa ya sani a cikin ta mutum ne mai neman abin kaina, mai rufin asiri, wanda ban damu da wani ya bani ba. Sannan abu na gaba kuma ina ƙara yi wa mai gidana babana Hanga godiya a bisa abubuwa da yake ta bujiro da suna alkhairi. Sannan ina ƙara yi wa mai gidana Samir Hanga shi ma godiya akan abubuwa da suke ta bujiro da suna alkhairi na jibantar lamarin al'umma. Sannan ina ƙara taya Umar Dogo Mura da kuma jinjina a bisa ayyuka da yake ta gudanarwa a wannan kwamishina na ilimi da aka bashi. Ilimi ya canza, mutane suna ta son barka. Sannan kuma zan ƙara yin kokon bara ga mai girma gwamna da godiya ga bisa abubuwan da yake ta yi na alkhairi a Kano ba dare ba rana. Dama alƙawarin da ya ɗauka kenan. Wannan unguwa Tukunta unguwa ce ta masoyanka, a duba wannan unguwa ta Tukuntawa. Yanzu muna da bola a layin Kankare, wadda bola ta kai shekara 5 ba a kwashe ba. Wallahi tana haifar da ambaliyar ruwa, tana saurayi suna damun yara, malaria, amai, gudawa. Muna so mai girma gwamna ya duba wannan unguwar domin unguwa ce ta masoyansa wanda suke ƙaunarsa.
Aminu Filas Tukuntawa kenan daga jam'iyyar NNPP. A jam'iyyar APC kuwa Badamasi Ɗorayi ne ke cewa sun gano akwai waɗanda ke jin kan al'umma a kunshin jam'iyyar NNPP.
Muna gode wa jagororin jam'iyyar NNPP gaba ɗaya na jihar Kano tun da kan karamar hukuma ta Tagwale bisa yanda suke tafi da tsarinsu a yanda doka ta ce, a yanda ka'idoji suke a fun takaici. Yanzu Musa Ilyasu Kwankwasa, mutumin da a garin jihar Kano nan ka raba mota mota mai suna mota babu adadi, amma yau a ce dan an nungure ka da mota kawai an je ka mota. Musa, ka cika gidajen rediyo da zancen mota. Ina tabbatar maka da cewa Musa, wannan abin da kai yan jihar Kano tun kan a matsa ka da ƙarfi, Musa ka fara zancen mota. Ni alherin Musa na sani, ban san Musa ba. Ina tabbatar maka da cewa a garin nan ba irin motar da Musa bai bayar ba, amma a ce wai Musa Ilyasu Kwankwasa yau an taba ka akan mota aka ji ka bara, wannan abin takaici ne, abin lalaci. Yanzu ka duba ka gani a karamar hukuma ta Tagwale, in ka ɗauki Ado dan ciyaman ɗin nan, ina tabbatar maka da cewa mai harkar ta nan wallahi azimu a Kwankwasiya su suka jajirce a mazaɓa ta Ɗorai, musamman Alhaji Yusuf dan kaka, dan kaka mai kishin al'umma. Ina tabbatar maka da cewa da yardar Allah dan kaka za a ce ka mutanen da za a taimaka a cikin tsarin nan saboda Ɗorai ta kuce.
Amma anya Badamasi ba a ce ya raba kafa ba, duba da ɗan jam'iyyar APC ne.
Ina tabbatar maka da cewa jam'iyyar Kwankwasiya abu suke yi na tsari na daidai, babu abin da Jam'iyyar mu ta gaza a tun baya, muna ta zuwa muna ta cewa a gyara a gyara, aka ce ba za a gyara ba.
Jam'iyyar ku fa ba ta yin abin da
To me amfanin su? Ina tabbatar maka da cewa Kai, ina cikin jam'iyyar APC, akwai dalilai, ka bari lokaci zai yi zaka ji zance.
Me ya hana ka fita?
Wannan abin da Alhaji Yusuf dan kaka yake, muna so mai girma Abba Kabir Yusuf a fitar da ciyaman a cikin mazaɓar Ɗorayi local government ɗin Gwale, saboda muna tabbatar da cewa za a samu alkhairi. Mun fi bawa ƙuri'ar NPP. Ina tabbatar maka cewa Ɗorayi karama ta bawa jam'iyyar NPP ƙuri'a masu rinjaye a cikin local government ɗin Gwale.
Jam'iyyar ka ta APC ba ita kuma fa me ta yi?
Ina tabbatar jam'iyyar APC ta gaza, ina gaya ma ai akwai bincike bincike da Abba zai shigo cikin ƙaramar hukumar Gwale a gudanar. Muna tabbatar
maka kuna 'yan jam'iyyar kuna cewa za a yi bincike.
Kai, muna so fa Abba sai ka bincika kowa a ƙaramar hukumar Gwale. Duk wa'annan shugabannin jam'iyyar Abba tarkata suka bincike su. Ina tabbatar maka da cewa mai girma Abba Kabiru Yusuf a dubi lintsime mai kujera a ba Alhaji Yusuf dan kaka. Yanzu idan ka dubi Ado dan ciyaman, ina tabbatar maka da cewa wannan mutumin a mazaɓar Ɗorayi shi da Alhaji Yusuf dan kaka su suka hana APC sakat, billahi azim.
Badamasi Ɗorayi kenan, matashi da ke goyon bayan mabiya jam'iyyar NNPP. NNPP da yanzu haka ke ƙoƙarin yin karatun baya tare da jin bahasin inda aka kwana dangane da yadda aka tafikar da dukiyar al'ummar Kano, musamman zamanin tsohon gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Baya-bayan nan dai an hango yadda hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta Kano ta yi zabarin guda cikin motocin tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, bayan da ta zarge shi da yin awon gaba da ita a lokacin da yake barin ofishi.
Wannan dai ta sanya jam'iyyar APC Kano magantuwa tare da faɗin in har wancan bincike za a yi, to fa akwai wasu ɓangarori da ya kamata Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado ya sanya su cikin kunshin binciken.
Abin da na ɗauka shi Muhuyi zai yi, idan yana da masaniya akan waɗannan abubuwa, sai ya ansa tambayoyin da Musa Ilyas Kwankwaso ya yi. Abin da Muhuyi ya yi yanzu, ya yi magana ne a ƙashin kansa, ba magana yake a matsayin hukuma ba, yana magana ne yana quoting wasu abubuwa na section na ma'aikatarsa wanda kuma bai aiki da ita ba. Domin da ya yi aiki da ita, abin da zai fara yi na farko, abin da ita jam'iyyar APC ta kalla, sai ya sa a kamo wanda Musa Ilyas Kwankwaso ya zargi a kan shi cewa shi aka yi wa gwanjo, don Musa ya kama sunansa, kaga ba wani boyan abu ne, ko kuma shi wanda Musan ya zargi a kansa ya fito ya zo ya karyata Musa.
Ya ce ya gayyace shi har ma sun ba shi umarnin cewa ya maiwa da waɗanda suka sayi motoci a wajensa kuɗaɗen su.
To menene nasa kuma na mayarwa da Musa wannan martanin? In ya san an gayyaci wancan, sai a gayyato wanda ya yi din, idan an bincika an ga ba gaskiya bane, kaga kila anan ne zai mayarwa da Musa martani. Idan Musa ya zo ya bada satan ansa, ya gaya gwamnatin jihar Kano ansa ga wanda ya saci kaya, to gashi aje a kamo shi. Amma sai kawai na ji mu ya mayarwa da Musa wani irin martani. Ba za mu bari ne mu ja baki mu shiru ita uwar jam'iyyar APC ya zama ana cin mutuncin 'ya'yanta, ana amfani da wata riga ta kariya ta tsaro. Kai ba kotu bane.
Ji nake ya yaba wa shugaban jam'iyyar ku na jiha cewa shi bai tsaya ana ja in ja da shi ba, ya dawo da
Shi ma Musa ba ja in jayi ba, ai abin da ya faɗa mu jam'iyyar APC ta kotun take amfani da shi. Musa labari ya bayar na abin da Muhi bai sani ba. Ya ce akwai Al-Ihsan. Wace ce Al-Ihsan ɗin nan? Kamfanin waye? Su waye masu wannan kamfani? Jam'iyyar APC ta ɗauki wannan bayanai da Muhi yayi ba ingantattu bane, ba su da ma wani gurbi da zaka iya ajiye su a matsayin mutuntaka. Mu jam'iyyar APC muna gaggauta kira ga mai girma gwamnan jihar Kano. Muhi ba zai iya wannan aikin ba, domin jami'in tsaro baya yin aiki da fushi. In ka je wajen 'yan sanda, interrogation ana yi, akwai abin da daga lallama ma ake fara samu. Ya kamata kila gwamnan ya sake yin duba, tunda dama kotu ce ta dawo da shi, kuma kila ai shi ma ya taba zuwa irin waɗannan guraren da yake cewa da ya je ya kange waɗansu a gurin. Ita doka abin da za ta nuna Muhi shine idan ka yi bincike ma ka tabbatar da abin da aka yi na laifi, kai ɗan sanda, to sai ka kai kotu. Kotu ce za ta sanar da wannan abin. Amma tun kafin a je kotu yake ta yayatawa wannan kamfanin na Alhinsan din wani kamfani ne da aka bashi kwangiloli, yake so Muhi ya bincika. Muhi ba kariya ce da shi ba. Duk kalmar da yake faɗa wa Musa yake gaya waɗansu, wallahi ina gaya maka shi ma bai da kariya da zai ce yau in ya je kotu ba za a iya cewa tsare shi ba. Da Musan ya je kotu ya zo da shaidunsa ya faɗi abin da aka yi masa na cin mutunci da ma'aikatar ta yi, kaga daga nan za a neman masa hakkinsa matsayinsa na ɗan ƙasa. Kuma yanzu mu APC abin da muke zargi, duk mutumin da ya ta'asa ya faɗa NNPP yana tare da Abba, automatically ya zama yana da kariya.
Kakakin jam'iyyar APC Kano kenan, Honorable Ahmad S. Aruwa. Kuma hatta ahalin siyasar gidan tsohon kwamishinan irin su Sunusi Kata Madobi ya shigo da yin nasa karatun ga shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano.
Abin da nake so in gaya maka, Muhuyi Rimin Gado, wannan abin da ka ɗauko da kake faɗan zarge-zarge a jihar Kano nan, ai kaga in ka ɗauko Ibrahim ɗan uwan Kwankwaso, to in dai wannan kayan ne na gwamnati, su ma an musu gwanjo sun samu. Injiniya Rabi Kwankwason nan shi ma lokacin da ya gama gwamnati an mai gwanjo, shi ma ya samu. Zainawa gaba ɗaya kai mai gwanjon jihar Kano akan kayan gwamnatin nan. Ke isa in dai abin nan naka gaskiya ne, Muhi, ya kamata Rimin Gado, ya kamata ka je ka bi ka dinga bincike irin wannan, amma ba tsari irin na su Musa Iliyasu ba, ka ce wai dan an ba Musa Iliyasu mota kuma gwanjo, hanyar da waɗancan suka bi ita ya bi aka yi ma wannan gwanjon abu, amma saboda bi ta da kulle yanzu Muhi ka ce wai irin su Musa Iliyasu da shauran makaraban Ganduje su za ka bi kai wa bi ta da kulle, ka ce za ka yi musu zangon ƙasa. Anya bi wannan tsarin da ka ɗauko, Muhi, a jihar Kano nan, anya za ka kai gaci da irin wannan abin da kake na siyasa? Ka fa ce za ka binciki tsohon gwamnan nan, ka kasa, shi Kwankwason. Ka ce za ka binciki Shekarau, ka kasa. Yanzu ka ce za ka binciki tsohon sarki, shi ma hiru. Ka ce kuma za ka binciki Ganduje, ka ce za ka binciki su Musa Ilyasu. To yanzu ko a garin ku da kuka fito Rimin Gado, ka ce irin wannan bincike binciken za ka ci gaba da kwakule kwakule, Muhi, ai ina son tabbatar ma gaba ɗaya a heka ce za ka ɗaure mutanen ma Rimin Gado, saboda irin wannan abin na siyasa ba wanda bai ci irinsa ba. Kuma ita Tsarin siyasa in dai ba gilli ne da wani kyashi a zuciyarka ba, Muhi, wannan tsarin ina so in baka shawara, in ma dora ka kai akan jakin bene, ya kamata ka sauka daga wannan tsarin. Ya kamata kuma in za ka yi abu ka dinga bincikawa, saboda in yau kai ne, wallahi gobe kai ba ne.
Sunusi Kata Madobi kenan daga siyasar gidan tsohon kwamishinan raya karkara Honorable Musa Iliyasu Kwankwaso, wanda kuma da haka shirin hangen dalana wannan lokaci ya kammala. A madadin abokin aiki Abba Haruna Idris, sai jagora kuma shugaban sashin labarai da al'amuran yau da kullum na wannan gida Muzammil Ibrahim Yakasai, Ahmad Rabiu Ja'en da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.